A cikin shirin na wannan lokacin muna tafe da wata tattaunawa da masani a ɓangaren ilimi kan yadda wasu iyayen ka iya fargabar ci gaba da tura 'ya'yansu zuwa makaranta saboda fargabar kar 'yan bindiga su sace musu 'ya'yan nasu, musamman makarantu da ke ƙauyuka da wajen gari a arewacin Najeriya, inda a wannan yankin ne aka fi fuskantar ayyukan 'yan ta'adda masu sace yara daga makaranta.
To wannan musibar da ta kawo al'umma na ɗebe yara, ba shakka iyaye ba za su yadda ba suke da 'ya'yansu suna zuwa makaranta.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba, inda a yau shirin zai amsa tambayoyi akan al'amura daban-daban da suka shafi azumi.
Kamar fa'idojin azumin, abubuwan da ya kamata mai azumi ya dukufa wurin yi, mutanen da azumin ya wajaba a kansu, da fa'idar goman ƙarshe da dai sauransu.
To sai a biyo mu a cikin shirin domin jin amsar waɗannan tambayoyi. Muna kuma tafi da karatu daga Alkur'ani mai girma tare da yara albarkacin wannan wata na Ramadan. To amma fa da farko ga Sarfilu Hashim da labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun amince da cewa dakarunsu ne suka harba wasu Falasɗina biyu tare da raunata na uku a gaɓar tekun Gaza. Sanarwar wata rana Asabar ta zo ne bayan wani faifan bidiyo ya nuna wani mutum ya faɗi ƙasa lokacin da yake tafiya, sannan kuma wata babbar buldoza ta tura gawarwakin mutane biyu cikin yashi mai haɗe da shara. Sojojin sun ce sojinsu ne suka buɗe wuta ne bayan da mutanen suka yi watsi da harbin gargaɗi. A cewar gidan talabijin na Al Jazeera da ya watsa bidiyon a farkon makon nan, biyu daga cikin mutanen suna ɗaga fararen tutoci kafin a harbe su. Hotunan ya biyo bayan faifan bidiyo iri-iri da dama da ke nuna Falasɗina a Gaza da ke fama da yaƙi ana harbe su ko kashe su a yayin da ake ganin ba su haifar da wata barazana ba. A yau Asabar, wani bam ya tashi a gefen hanya a lardin Balochistan da ke kudu maso yammacin Pakistan. Ya kashe akalla mutum ɗaya tare da jikkata wasu 14. Jami'ai sun ce harin ya auna masu sa ido daga wani babban kamfani mai zaman kansa da ke samar da iskar gas da kuma jami'an tsaron Pakistan da ke yi musu rakiya a gundumar Harnai mai tazarar kilomita 170 daga arewa maso gabashin babban birnin lardin Quetta. Jabad Domki, mataimakin kwamishinan gundumar, ya tabbatar wa Muryar Amurka ta wayar tarho. Ya ce an kwashe waɗanda suka jikkata jirgin sama zuwa asibitin soji na Quetta, inda wasu daga cikinsu ke cikin matsanancin yanayi. Ya ƙara da cewa wasu jami'an rundunar 'yan sanda ta Pakistan Frontier Corps na cikin waɗanda abin ya shafa. Ƙasar Somalia ta sauya kundin tsarin mulkinta a yau Asabar, yayin da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka kaɗa ƙuri'a wanda ya baiwa shugaban ƙasar ikon naɗawa da sauke firaminista. Bayan shafe makonni ana zazzafan muhawara, Majalisar Dokokin Tarayyar Somaliya ta amince da gyara babi huɗu na farko a kundin tsarin mulkin ƙasar na wucin gadi. A wani zama na haɗin gwiwa da aka yi a birnin Magadishu, 'yan majalisar sun kaɗa ƙuri'a kan kowane babi akai-akai kafin kaɗa ƙuri'a kan sauye-sauyen da hukumar kula da tsarin mulki mai zaman kanta ICRIC ta gabatar. Shugaban majalisar wakilai Sheikh Adan Mohammed Nur Madobe ya bayyana cewa mafi rinjayen 'yan majalisar sun amince da yau kundin tsarin mulkin kwaskwarima. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar zaɓen ƙasar Afirka ta Kudu ta ce tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma bai cancanci tsayawa takara zaɓe mai zuwa ba. Hukumar ta ce hakan ya faru ne saboda laifukan da Zuma ya aikata. An yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 15 a gidan yari a shekarar 2021 saboda ya bijiro umarnin kotu na gurfana a gaban kwamitin shari'a da ke binciken zargin cin hanci da rashawa a lokacin shugabancinsa. Zuma ya yi Allah wadai da jam'iyyar African National Congress, wadda a baya yake jagoranta, kuma ita ce fuskar sabuwar jam'iyyar MK da ta fito a matsayin mai taka rawar gani a zaɓe mai zuwa. Zuma mai shekaru 81 a duniya yana da wa'adin har zuwa ranar 2 ga watan Afrilu ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da hukumar zaɓen ƙasar ta yanke. Hukumar zartarwa ta Asusun Lamuni ta Duniya IMF ta tabbatar da kulle yarjejeniya da Masar na ƙara rancen ceto tattalin arzikinta daga dala biliyan 3 zuwa dala biliyan 8.
Hukumar ta ce matakin da ta ɗauka zai bai wa Masar damar karɓar kusan dala miliyan 820 nan take a cikin yarjejeniyar da aka sanar a farkon watan nan. Ana nufin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Larabawa wanda ke fama da ƙarancin kuɗaɗen ƙasashen waje da hawa farashin kayayyaki. Tattalin arzikin Masar ya sha fama da matsalar tsuke bakin aljihun gwamnati na tsawon shekaru. Barkewar annobar coronavirus da taɓarewar mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, sai kuma na kwanan nan yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza. Daga ƙarshe, fadar Vatican ta tabbatar da cewa Papa Roma Francis zai jagoranci bikin Easter a daren yau Asabar. Wato bayan yanke shawarar ba zato ba tsammani bayan tsallake shiga cikin masu ibada a jiya Juma'a mai muhimmanci a Colosseum saboda kula da lafiyarsa. Francis mai shekaru 87 an cire masa wani ɓangare na huhu ɗaya yana matashi. Yana fama da matsalar numfashi a duk lokacin sanyi, wanda hakan ya sanya baya iya yin magana ta tsawon lokaci.
Labaran duniya aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masu sauraro, ganin yadda ayyukan 'yan ta'adda a yankin arewacin Najeriya ke ci gaba da kamari, musamman na satar yara 'yan makaranta da ma sauran jama'a, yasa wasu ke fargabar cewa iyaye na iya yin sanya wajen tura 'ya'yansu zuwa makaranta, musamman a yankunan karkara da makarantun da ke wajen gari, duk da dai makarantun da ke cikin biranen su ma ba a bar su ba. Akan haka ne na tattauna ta wayar tarho da masani a ɓangaren ilimi, malami a babbar kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano, Dr. Sanusi Umar, kan yadda yake kallon lamarin, har ma da shawarwari da ya ce muddin ba su aka bi ba to da wuya a iya shawo kan matsalar.
Wato abin da za a lura da shi shine daman yaya aka yi harkar karatun mutane a karkara a arewacin Najeriya haka, daman ya yake yawanci ba wani abun alfahari wajen karatun yara. Ana yi ne lokacin da rani shi kenan, amma da damuna ta yi babu karatu, sai su tafi noma ko gona za su ko ina ne ma dai gashi nan ba ma ranar kasuwa, karatun baya zuwa. To kuma sai wannan masifa ta zo wa ɗan arewa, ɗauke 'ya'ya da ake na daban nan. To hakika idan ba kuzarin iyaye aka nema ba, aka farko da shi, aka ga gwamnati da gaske take kan harkar nan, to su da makaranta fa babu wani abu da zai zo na kirki. Daman abubuwa da yawa sun samu na kasinsa, gwamnati wahala kullum, jibi wahala, daman sun shigo ta daga shekaran jiya waccan zuwa shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Gwamnati abubuwan da ake ganin ya kamata ta yi musu domin ɗan adam ya ji daɗi, talaka ya ji daɗi, kullum sai daɗa nutsuwa ake ana wahala. To wannan musibar da ta kawo al'umma na ɗebe yara, to ba shakka yara ba iyaye ba za su yadda ba su sake da 'ya'yansu suna zuwa makaranta.
A nan misali, ganin cewa dama ilimin nan, kamar yadda muka faɗa tun farko, yana da rauni a wannan yanki na arewacin Najeriya. Kuma sai ga wannan al'amari da ya bullo na ɗibar ɗalibai a makarantu. Idan hakan ta faru, iyaye suka daina sakin jiki suna tura 'ya'yansu zuwa makaranta, me kake hange zai kasance makomar wannan yanki na arewa kenan?
To ai shine daman masu wannan abubuwan ba karatun suke da shi ba, babu na musuluncin, babu na bokon, babu kowane iri, babu wata sana'ar kirki. To waɗannan mutanen da aka samu suke wannan karuwa za su yi da waɗanda ba za su je makaranta ba. Shi ilimi abin da yake so renon sa ake yi al'umma zuwa al'umma, sai an kalli matsalar al'umma za a fito musu da harkar da za su sami ilimi a kai. Idan mutum ya san karatu zai riba a gare shi, ba za a je a ɗeba masa yaro ba, za a je a ɗauke masa yaro ba, za a je a tarwatsa ƙauyensu ba, za a je a tarwatsa kasuwarsu ba, ba za a je a kashe su ba suna noma ba, za a je a ɗauke su suna noma ba. Shi ne zai sa su nutsu su yi abin da ake buƙata, su ma su san suna da gwamnati. Wannan koma baya ne na harkar ilimi, abin da ake nema daɗa baya zai yi.
To a nan misali, duba da ganin cewa kila wannan zai zama dalilin da kila wasu Iyayen da suke kila a yankuna na wajen gari ko garuruwa na waje, ƙauyuka, inda yawanci can aka fi a kai irin wannan farmaki na kwasa ɗaliban da yawa haka misali, duk da shi dai ya faru ma a cikin birane, musamman ma a manyan makarantun ilimi. Wata shawara za ka ba gwamnati?
To, kin ga harkar ilimi, a declaring state of emergency na harkar ilimi, ta ɓaci kenan, a yi a fito da abu da ma'ana a sauke duk abin da za a yi, a ɗauki da abubuwan nan guda biyu a sa su a gaba: harkar ilimi da noma da kiwo. A tsaya akan wannan, a bashi shekara 2, 3, 4, a ga me za a yi a kai. Kada a dinga yin abubuwan da ba su kenan ba, wanda ba za mutane ba za su gan shi a ƙasa ba. Harkar ilimi ita ce ake ganin ta a ƙasa, za a ga tunanin mutane ya canja. Har kuma noma da kiwo shine za a gani a ƙasa, mutum ba zai je yunwa ba, zai je dako ba, zai je bara ba, abinci ya wadata da wasu abubuwa, komai za su sauka. To wannan aka tsaya aka gwamnati ta fito da ta bujiro da wannan, wato harkar ilimi doka ta ɓaci. Shi kansa noma ma shi ma za a yi masa hakan, shi ma a yi masa doka ta ɓaci, a wayar da kan mutane su nemi ilimin nan ko da zuwa firamare.
Dr. Sanusi Umar kenan a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho kan batun rashin tsaro a makarantu a yankin arewacin Najeriya sakamakon ayyukan 'yan ta'adda na sata ɗalibai. Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Yau za a ji ansoshin masu sauraronmu da daman gaske kan abubuwan da suka shafi azumi, kamar fa'idojin azumin, abubuwan da ya kamata mai azumi ya dukufa wurin yi, mutanen da azumin ya wajaba a kansu da fa'idar goman ƙarshe da dai sauransu. Idan masu tambayar da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da muka samu daga shugaban majalisar malaman Izala shiyar birnin tarayyar Najeriya Abuja, kuma wakilin malaman Bauchi, Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, wanda ya ce.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da farko dai masu sauraron mu, kamar yadda aka sani, shi azumi yana da fa'idoji da yawa a addinance, kuma daga cikin fa'idojinsa shine wato ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda Abdullahi bin Umar, Allah shi kara musu yadda, ya rawaito da hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa musulunci an gina shi ne akan ginshiki guda biyar, baya ga tauhidi, wato kaɗaita Allah da bauta, da kuma yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne kuma bawan Allah, da tsaye da sallah, da ba da zakka, da aikin hajji, da kuma azumin watan Ramadan. To kaga fa'idansa shine wanda duk ya yi shi, da farko dai ya cika umarnin Allah maɗaukakin sarki kuma ya yi da'a. Yin azumin yana ƙara wa mutum tsoron Allah, sannan kuma yana ƙara sanya mishi tunani idan ya dubi ran da shi ya azumi alhali yana da damar ya ci kuma yana da abin da zai ci, to sai ya ga cewa fato akwai waɗanda kuma su rayuwarsu kullum kamar azumi suke yi, babu abincin kuma babu halin su ci abincin. To sai ya ƙara jin tsoron Allah ya kuma ƙara godewa Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka ne don ya jarrabe shi kuma ya tunatar da shi fa tare da shi akwai waɗanda suke kullum rayuwarsu kamar azumi suke yi. Da haka in yana da hali, kaga dole zai tunanin cewa ya taimaka musu, saboda shi ma ya ji abin da suke ji. To kaga wannan fa'ida ce mai girma a addinance. Sannan kuma fa'ida har yanzu dangane da kiwon lafiyar ɗan adam, za ka samu wani tunda Allah ya hore mishi abin da zai ci, da haka zai ta cin abin da yake so ya ci. To wasu abubuwan da mutane ke ci watakila za ka samu suna haifar musu da wasu abubuwa na cututtuka. To amma da azumi za ka ga mutane sun koma cikin lafiya. Kaga wannan ita ma fa'ida ce. Sannan abubuwa daga cikin abubuwan da ya kamata a mutum ya yawaita yin su don ya ƙara wa ladan barin cinsa da shansa wato ainihin girma, shine mutum ya lizimci karatun Alkur'ani, ko kuma ya zamo yana halattan guraren da aka keɓe don karatun Alkur'ani, shi ma ya je ya tsaya ya ji don ya samu lada. Sannan mai azumi har yanzu Ya ainihin raya yinin azumin, ya zamo yana yawaita ainihin wato zikirori, yana yawaita neman gafara Allah da bakinsa kamar astaghfirullah, da kuma yawaita hailala la ilaha illallah, ya yawaita kuma cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Sannan duk abin da zai yi kuma ya ga cewa.